والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يومنا 22 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1444 daga hijiran manzana ta sallama daga Makka zuwa Madinatul Munawwara. Allah ya ba mu albarka. Annabi. Muna cikin littafin Sahih Muslim, kitabun nazari, wato littafi akan bakance. Mun gama babu da yake bayani akan duk wanda ya yi bakance akan ya saba ma Allah, to kai ya cika wannan bakancen nasa, ya tuba wa Allah ba tare da ya aikata wannan sabon Allah ba. Yau za mu tashi babi na huɗu a cikin wannan kita littafi, wato babu man nazara an yamshi ilal ka'aba ko an yamshiya ilal ka'aba. Babu matsayin mutumin da ya bakance zai je Ka'aba da kafa, zai taka ya je Ka'aba da kafa da niyyar ibada ko da niyyar aikin umara ko aikin hajji. Ya cika wannan bakancan ko haƙuri zai yi ya tuba wa Allah? قال حدثنا يحيى بن يحيى التميمي، أخبرنا يزيد بن زريع، عن حميد، عن ثابت، عن أنس. ها وحدثنا ابن أبي عمر واللفظ له، حدثنا مروان بن معاوية الفزاري، حدثنا حميد، حدثني ثابت عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى شيخا يهادى بين ابنيه فقال: ما بال هذا؟ قالوا: نذر أن يمشي. قال: إن الله عن تعذيب هذا نفسه لغني، وأمره أن يركب. A wannan ruwaya daga hadisin Sabitu daga Anas, Allah ya kare da gare shi, ko daga manzon Allah, wato Sabitul Bunani ana, sai kuma Anas dan Malik, Allah ya kare da gare shi, shi ko daga manzo sallama, ra'a shaykhan yuhada baina ibnayhi. Annabi sallama ya ga wani tsoho dattijo ana kafaɗa da kafaɗa da shi a tsakanin 'ya'yansa. Wannan ya sa hannunsa a kafaɗar dama, wannan ya sa hannunsa a kafaɗar hagu, ana tura shi, ana tafiya da shi da kafansa. Sai manzo Allah sallama ya ce: ma balu haza? Wannan kuma ya same shi haka? Qalu, sai waɗannan 'ya'ya suka ce: nazara an yamshiya, ai ba kance zai je Ka'aba da kafa. To kuma ga su rashin lafiya. Allah sallama ya ce: inna Allah an ta'zibi hadha nafsahu laganiyu. Allah mawadaci ne daga a ce wannan sai ya azabta da kansa zai wa Allah ibada. Allah ya wadata daga wannan azabar da yake wa kansa. Allah bai da buƙatar wannan. Dinillahi yusr wa lan yushadi dina ahadin illa galabahu. Ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Ba kunci, ba wahala addinin musulunci. Abinda za ka iya yi, fattakullaha masadatu. Kai abinda ka iya, ba wanda ya tunsa maka sai kai abinda ba za ka iya ba. Duk abin da addini ya zo mana da shi sauƙi ne. Shaf shaf ne addinin musulunci. Sallah ce raka'a sallah guda biyar. Azhar, la'asar, magariba, isha, asuba. Wanda da 50 aka ce azhar din 10 za ka yi. Irin azhar din, kai azhar ɗaya, kai azhar biyu, kai azhar uku, kai azhar huɗu, sai kai irin azhar guda 10. In la'asar ta zo, irin da za ka yi guda 10. In magariba ta zo, irin uku ukun nan za ka yi 10. Kaga ko a nan ka 30 ta samu. Haka za ka yi sallar. To ina kake da lokacin tafiya cin abinci? Ina kake da lokacin hutu? Rayuwa za ta kare a wannan, sai da a hakura a kagu, sai annabi ya sassaɓe mana. Allah ya ce kana ban maka biyar din, amma zan ba da ladan 50. Dinin lahi yusra, addinin Allah sauƙi ne da shi. Manzo Allah ce kai Allah ba shi da buƙata, mawadaci ne daga azabar da kake wa kanka wajen bautar sa. Wa amara wa an yarkaba ne bai tafi tsora jakan doki, tsora jakan taguwa ya je ya bauta wa Allah, ba inda aka ce dole sai ya tafi da kafarsa. Ashe in mutum ya bakancan abin da zai wahala a kansa ko ya cutar da kansa, sai a ce ya yi haƙuri ya ajiye wannan abu, ya yi wanda zai iya yi. وحدثنا يحيى بن أيوب وقتيبة وابن حجر قالوا حدثنا إسماعيل وهو ابن جعفر عن عمرو وهو ابن أبي وعمرو عن عبد الرحمن الأعرج عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم أدرك شيخا يمشي بين ابنيه يتوكأ عليهما.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما شأن هذا؟ قال ابناه: يا رسول الله، كان عليه نذر. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اركب أيها الشيخ، فإن الله غني عنك وعن نذرك. واللفظ لقتيبة وابن حجر. Wannan ruwayar kuma daga Sayyidina Abu Huraira take, sabanin wadda aka zo ta daga Sabitul Bunani daga Anas dan Maliku. Wannan daga A'raju daga Abi Huraira daga manzon Allah. Annabi sallama a daraka shaykhan, ya riski wani dattijo, yamshi baina ibnayhi, yana tafiya a tsakankanin ƴaƴayensa guda biyu, ya tawakkau alaihi ma, ya dogara a jikin ƴaƴan nan guda biyu. Fa qala nabi sallama, sai annabi ya ce: ma sha'anu haza, me ya damu wannan? Qala ibnahu, sai ƴaƴan nan nasa suka ce da annabi: ya rasulullahi, ya ma'aikin Allah, kana alaihi nazarun, ba kance wa kansa. Fa qala annabi sallama: irkab, sai annabi ya ce: hau ayyuha Shehu, ya kai wannan dattijo, hau abun hawanka, fa inna Allah ganiyun anka, Allah mawadaci ne daga gare ka, wa an nazarika, Allah mawadaci ne akan wannan bakancen da kai, ba abin da zai da Allah ko ya rage Allah bakancen ka. Ka hau dabba ka kai tafiyar ka, in ka je a kasa wa ƙarin lada za ka samu. Hau abun hawa kai tafiyar ka. وحدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا عبد العزيز يعني الدراوردي عن عمرو بن ابي عمرو بهذا الاسناد مثله. وحدثنا زكريا بن يحيى بن صالح المصري حدثنا المفضل يعني ابن فضالة حدثني عبد الله بن عياش عن يزيد بن ابي حبيب عن ابي الخير عن عقبة بن عامر انه قال، عقبة بن عامر يتي: نظرت أختي أن تمشي إلى بيت الله خافية، فأمرتني أن أستفتي لها رسول الله، فاستفتيته فقال: لتمشي والتركب. Shi wannan Ukubata bin Amir din ya ce: nazarat ukhti, yar uwata ita ce ta bakanci, ma'ana ta yi alkawari tsakaninta da Allah, an tamshiya ila baitin lahi khafiyatan, za ta je ɗakin Allah ziyara ta umra ko aikin haji, amma khafiyatan, ba takalmi, da kafa. Ce wallahi aka bani ko abun barkono ne, ko sai mutum ya ce ko a tayin jirgi ne ko abun barkono ne zai tafi. Ko mutum ya ce ya rantse ko yawa Allah alkawarin zashi, amma ita da kafar ta ba takalmi a kafa za ta. Fa amaratni an astabtiya laha rasulullah, sai ta umarce ni in je in tambaya mata annabi, shin wannan abin da za ta yi daidai ne? A ga yadda ake to ya ne ulama, kafin a yi za a tambaya, ba wai sai mutum yana saka da abu sai da wai mai hukuncin kaza. To ma ba mai imani kenan. Wani sai ya riga ya gama dan ka a hana shi, sannan zai tambaya, wani ai na yi kaza, bai matsayin kaza. Za a gama da ya astaghfirullah, astaghfirullah, ya riga ne ya aikata. Kafin ka aikata za ka tambaya. Yace fastaftaituhu, sai ko naje na tambayi annabi. Faqal, sai annabi ya ce: litamshi, ta tafi, amma wal tarkab, ta hau abun hawa, kar ta sake ta tafi da kafan nan ta hau dabba ta tafi da je a nitse a kwanciyar hankali. حدثني محمد بن رافع حدثنا عبد الرزاق اخبرنا ابن جريج اخبرنا سعيد بن ابي ايوب عن يزيد بن ابي حبيب اخبره ان ابا الخير حدثه عن عقبة بن عامر الجهني انه قال: نظرت اختي، فذكر بمثل حديث مفضل ولم يذكر في الحديث خافية. Amma a wani ruwaya bai ce za ta tafi da kafar ta ba takalmi ba. Wa zada, amma ya daɗa da cewa wa kana Abul Khairi la yufariqu Uqbata, amma ba malam Abul Khairi baya rabuwa da sayyidina Uqbata bin Amir. وحدثني عمر بن حاتم وابن ابي خلف قال حدثنا روح بن عبادة حدثنا ابن جريج اخبرني يحيى بن ايوب عن يزيد بن ابي حبيب اخبره بهذا الاسناد مثل حديث عبد الرزاق. باب كفارة النذر، باب yin kafara ga wanda ya bakanci wani abu zai yi, sai ya gano abin sabon Allah ne ko bai dace ba, sai ce na fasa. To wannan fasawar da zai yi, me ya kafararsa?
حدثني هارون بن سعيد الأيلي ويونس بن عبد الأعلى وأحمد بن عيسى. قال يونس: أخبرنا، وقال الآخران: حدثنا ابن وهب، أخبرني عمرو بن الحارث، عن كعب بن علقمة، عن عبد الرحمن بن شماسة، عن أبي الخير، عن عقبة بن عامر، عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كفارة اليمين، كفارة النذر كفارة اليمين. عقبة بن عامر ya ce ya karɓa daga manzon Allah, annabi ya ce kafarar bakance da mutum zai yi ita ce dai kafarar rantsuwa da mutum ya yi. Na rantse ba zan baka naira 1000 nan ba, to sai wani ɗanka a cikin wahala, in ce ga 1000, sai in yi kafara ta da azumi na guda uku, ko in ciyar da miskinai. A yan fahimta ka rantse, manzo Allah sallama yake ni ma na kan rantse ba zan aikata abu ba, in ji manzon Allah, amma da na ga abin da ya fi cancanta da wannan rantsuwar da na yi, ya ce sai in kar rantsuwa ta, in yi kafara, in zo in aikata wannan aiki. Amma sai ga mutum ya dage, wallahi tun da na rantse ba zan kafara ba. Kai koyi da manzon Allah. Annabi ya ce nakan yi rantsuwa akan abu, ko in dawo in ga abin da ya fi, in ajiye rantsuwar da na yi, in dawo in yi wannan abu, sai in yi kafara a cikin abin da rantsuwar da na yi. To haka ma bakance, na yi bakance zan yi abu kaza na saban Allah, sai ka ga dacewar rashin yin wannan din ya fi, ko ka ji wa'azi ko ka ji karatu, ka ce na bari, ka ajiye makamanka. Kana zubarwa, Allah subhanahu wataala zai ce me? To yanzu ana bin ka azumi na wannan kafara, ko ciyarwa da kai akan wannan rantsuwa ko akan wannan kafara da kai, shikenan ka huta. Kitabul Aymani, ka ga ni an gama ake maka wahda uduwiyya, duk ƙarshen babi haɗe yake da farkon babi, saboda ƙarshen babin an gaya maka magana akan abin da ya shafi mai al-yaminu, sai aka buɗe maka ma babun gaba da me? Kitabul Yamin, Kitabul Ayman, littafi da zai bayani akan rantsuwa, matsayin rantsuwa da kuma hukunce-hukuncenta. Babu nahyi anil halfi bi ghairi Allah ta'ala, babun yin hani daga yin rantsuwa da wani Allah. A da za ka ga iyaye ana yin rantsuwa, mace ce ta rantse da kabarin babanta, ko ba irin wannan? To wato fa in ka ji mace ta gaya maka haka, sai dai ka gudu. Ba shirka ce ta sa suke yin wannan ba, su ganin girman iyaye ne yasa ake yin haka. Ko ka ji an ce dan kabarin mahaifinka, ko to ka gama kai mutum kololuwa. To ya wanda yake ganin darajar mahaifinsa, in ka ce masa saboda annabi, ya kake ganin abin zai yi? Ko ka ce dan girman Allah, ya kake ganin abin zai yi? To ruwan Allah, wani ya zo yana neman a bashi wani abu a hannunsa, ta ce dan girman Allah, dan darajar manzon Allah, dan ka ne ya haka yace ake ungo ungo ne sai kai wannan abu, girman annabi za ka ne cewa kana hakan da girman ba ka abu da Allah. Kaga wannan ka san darajar abu. To yanzu a da mata da rantsuwar da mutane suke yi, ba wai suna yi ne don shirkanta Allah ba. To amma duk da haka sai musulunci ya ce bai halatta a rantse da wani Allah ba. Shi yasa ƙarancin karatun ne yasa suke yin rantsuwar, amma akwai imani a lokacin. Yanzu kuma karatun yayi yawa, amma kuma babu imanin. Da a unguwa in aka samu malamin da ya iya Izziya, to duk unguwar in ya hau ya raɗa rawani, sai kun zo a wuce ta cire takalmi daga gaban, saboda sanin darajar karatu da girman abin da yake ɗauke da shi. Saboda me? Akwai imani, akwai tsoron Allah, sannan kuma akwai mai takawa, ga kuma kwatanta aikin. Yanzu ba sai tarin karatun, amma aikin ya gagare mu, yasa babu daraja a cikin ilimin. Ga karatun amma aikin ya gagara. Su kuma da babu karatun, sai sabon tsoron Allah da aikin. Yanzu a gama wa'azi a da baka ji an ce qala Allah ko qala Rasulullahi ba. Kawai za ka ɗauko littafin nan, me ake ce masa, a kamar kalbi.
Samarkandi, ai san Samarkandi ko? An san Samarkandi, littafin Samarkandi. Ai ƙarshen littafi da ake yin tafsiri da shi kenan ko ake karatu. A ɗauko tafsiri a karanta, kai wannan abu ya girmama. Samarkandi shi ake karantawa, ƙarshen littafi kenan. In ka ji da su Tambihul Gafilina, sai Iqazul Himami, su ne ka ɗaya littafin marabi. In kana so ka ji kisoshi da labarai na motsa zuciya da tausayi da imani, to ka duba irin wayannan littattafan. To su ko ake ɗaukowa sai ka karanta mutane, sai ga ana ta kuka, ana ta kuka, haka da ana akwai malam mai zabura. Ba karatun ba ne ba, amma sai a sauke mutum Alqur'ani, a sauke wa mutum hadisin, a sauke Buhari, a sauke Muslim, amma zuciya tana nan a yadda take, wata canja. Amma ka za ka ji an ce malamin wannan malamin ya iya adari, qawaidi, Izziya, ya ce matsayin risala. Ai billahi lazi baka isa kai a yau a wuce ka musu mara takalmi ba zai yi ba. Jalalaini a wannan tafsirin Suyudi ne, ai shine farkon tafsirin da malaman mu suka fara yi a nan lokacin zuwan Shehu Abdullahi na Gwandu. Eh, duka ai gaba ɗaya duk makarantun zaure na Kano, banda yanzu da yan bid'a suka shigo, tafsirin Jalalaini da ake yi. Yan bid'a ne da suka zo kawai suka ɗauko a tafsirin Qur'an bil Ma'thur na Ibn Kathir. Amma in ba ɗan bid'a ba, Jalalai ne ake karantawa. Amma a Jalalai ne sai malami ya tsufa tun da ƙuruciyarsa yana Jalalai nan har sai ya tsufa bai sauke ba a karatun da ake. Sai aka da ana ƙarawa da Sawi a cikinsa, ana tafsirin Sawi a cikinsa. Za ka ga mutane ana tashi ana ta kuka in ana karatun nan. Yanzu kai da ka san a garin nan malaman da ake cewa malamai da a garin nan an san shak kala rawi. Dan za ka duk ɗan binni in ya cika ɗan binni to zai halarci gurin. Haka ne gwaran shi. Don juma'a yake karatu duk mun sha halarta. Ƙarshe cinyewar ƙarshe a ce mutum yana zuwa dandalin malam kala rawi. Shamuci ba ko ƙarshe ke a iya karatun da za a yi ko ya ba da nishaɗi ya yi karatun shi kenan. Allah ya soke. To su da ba ilimin amma akwai tsoron Allah, kuma da an faɗa za a aikata da tsoron Allah. Mu ko sai ilimin ba tsoron Allah. Allah ya gyara mana. Ya sa to dai a tsarin addini babu kyau, haramun ne mutum ya rantsuwa da wani Allah. Ya sani ko bai sani ba, haramun ne, babu kyau. حدثني أبو الطاهر أحمد بن عمرو بن سرح حدثنا ابن وهب عن يونس وحدثني حرملة بن يحيى أخبرنا ابن وهب أخبرني يونس عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن أبيه قال: سمعت عمر بن الخطاب يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل ينهاكم أن تهلكوا بآبائكم. سيدنا عمر Allah ya kare ta gare shi ce ya ji Annabi sallama yana cewa inna Allah ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala, yanhaakum, ya hane ku, an talifu bi abaikum, ku dinga rantsuwa da iyayenku. Irin yadda ake wala na rantsa da kabarin mahaifina, na rantsa da wani, to bai halarta ba, manzon Allah ya hana. Qala Umar, Sayyidina Umar ya ce ma fa wallahi ma alaftu biha munzu sami'tu rasul sallama naha anha. Kaji gaskiya. Yace tun daga ran da na ji annabi ya ce ba kyau a daina, daga ranar ban ƙara rantsuwa da ruwan ba da Allah ba. Zakiran wala asira, ya ce na tuna ko kuwa suka tabbaci ban taɓa ba. Tun daga na ji annabi ya faɗa ban ƙara rantsuwa da ruwan ba Allah. Wannan shine imani kuma ka ake da buƙata. In ka ji abin da yake na gaskiya to kawai ka ɗauka. حدثني عبد الملك بن شعيب بن الليثي حدثني أبي عن جدي حدثني عقيل بن خالد وحدثنا إسحاق بن إبراهيم وعبد بن حميد قال حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر كلاهما عن الزهري بهذا الإسناد مثله.
غير أن في حديث عقيل: ما حلفت بها منذ سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهى عنها، ولا تكلمت بها، ولم يقل ذاكرا ولا آخرا. سيدنا عمر ya ce ma halaftu biha, ban ƙara rantsuwa da iyayena ba, منذ سمعت رسول sallama yanha anha, tun daga sadda na ji annabi ya hana a yi rantsuwa da su, to ban ƙara yin rantsuwa da mahaifana ba, wala takallamtu biha, kai ban ƙara yin magana da hakan ba ma. Walam yaqul zakiran wala asira, amma bai ce wala zakiran wala asiran ba, bai faɗa ba a wannan ruwaya. Wa hadathana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Amr bin Naqid wa Zuhair bin Harb قالوا حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن سالم عن أبيه قال: سمع النبي صلى الله عليه وسلم عمر وهو يحلف بأبيه بمثل رواية يونس ومعمر، بمثال رواية يونس ومعمر. وحدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا الليث ها وحدثنا محمد بن رمح واللفظ له أخبرنا الليث عن نافع عن عبد الله عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه أدرك عمر بن الخطاب في ركب. عبد الله بن مسعود يتي النبي صلى الله عليه وسلم أدرك عمر بن الخطاب في ركب، ya haɗu ya riski da Sayyidina Umar ɗan Khattabi a cikin waɗansu jama'a, wa Umar ya halifu bi abihi, a lokacin ana magana Sayyidina Umar yana rantsuwa da mahaifinsa. Fanadahum Rasulullah, sai take Manzala sallama ya kira Sayyidina Umar, ya kira waɗannan jama'a, sai ya ce: ala inna Allah azza wa jalla yanhaakum an tahlifu bi abaikum. Ku saurara ku ji, ga sako daga Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hane ku daga yau ku ƙara yin rantsuwa da sunan iyayenku, kar a sake, in ji annabi. Allah haka yake. Wa man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantsuwa daga yanzu ya rantse da sunan Allah, in ba zai yi ba yayi kawai, yayi shiru abin sa, ba sai ya ƙara yin wata magana ba. Magana na rantse da wani, na rantse da wani ba daidai ba ne, kawai yayi shiru in ba zai rantse ba. حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير حدثنا أبي حدثنا محمد بن المثنى حدثنا يحيى هو القطان عن عبيد الله حا حدثني بكر بن عباد حدثنا عبد الوارث حدثنا أيوب ها وحدثنا أبو كريب حدثنا أبو أسامة عن وليد بن كثير ها وحدثنا ابن أبي عمر حدثنا سفيان عن إسماعيل بن أمية حا وحدثنا ابن رافع حدثنا ابن أبي فديك أخبرنا الضحاك وابن أبي ذئب حا وحدثنا إسحاق بن إبراهيم وابن رافع عن عبد الرزاق عن ابن جريج أخبرني عبد الكريم، كل هؤلاء عن نافع عن ابن عمر بمثل هذه القصة عن النبي. Da misalin wannan kissa ta Sayyidina Umar, manzo Allah ya riske shi a cikin jama'a yana yin rantsuwa da mahaifinsa. Manzo Allah ce kada a sake rantsuwa da wani in ba da Allah ba. حدثنا يحيى بن يحيى ويحيى بن أيوب وقتيبة وابن حجر قال يحيى بن يحيى أخبرنا، وقال الآخرون حدثنا إسماعيل وهو ابن جعفر عن عبد الله بن دينار أنه سمع ابن عمر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان حالفا فلا يحلف إلا بالله. وكانت قريش تحلف بآبائها فقال: لا تحلفوا بآبائكم. A wannan ruwaya ita kuma daga Ja'faru, daga Ibn Ja'far, shi kuma daga Abdullahi bin Dinar. Abdullahi bin Dinar ya ji Sayyidina Umar dan Khattabi yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: man kana halifan fala yahlif illa billahi. Duk wanda zai rantsuwa a cikin ku to kar ya kuskure rantse in ba da Allah ba. Kaga wannan kamar tana tsoratarwa ne. Duk wanda ya san zai rantse to kar ya kuskure rantse in ba da Allah ba. An fahimta? Ba cewa aka yi karkace a baka dan Allah dan annabi ba. Don wani ya ba da amsa da cewar ai Allah ya ce in za a yi rantsuwa ka a yi rantsuwa da Allah da wani, ka a yi rantsuwa da wani Allah. To da haka in za ka roƙa kar ka roƙi wani ba Allah ba. Sai ba za ka ce dan Allah dan annabi a bani ba. Shi a fahimtarsa kuma ya kama hujja da wannan hadisi. A'a, annabi cewa yi man kana halifan, wanda duk zai rantse, fala ya halif illa billahi, kar ya rantse in ba da Allah ba. Kawai ya shiru in ya san zai rantse da wani ba Allah ba, to ya shiru kai ya rantse.
Amma ba su yi a ce dan Allah dan annabi ba. A ina bari ma manzo Allah sallama shi da kansa ya koyar da za a yi tawassuli da shi yadda za a yi. Makawun da ya zo gurin manzo Allah sallama yana cutar makanta, yace ya Rasulullahi, ni fa cutar nan ta dame ni, so nake in ga duniya, in ga halin da ake ciki, in ga yadda kalar duniya take. An haife shi makaho dindin, yana ji ana fari, ana baki, ana kore, ana shudi, ana gaba, ana duk bai sani ba. Ana yace to kai haƙuri mana a baka aljanna. Yace a in dai da yadda za a yi a yi mun. To ya zo gurin wanda zai yi din kashiful gummati ne ba, kashiful kurabi, shi Allah ya ba wannan. Ni kawai abin da nake so ke da annabi to je kake alwala. Ya je yayi alwala, annabi ya ce kai sallah raka'a biyu. Ya kuma je yayi sallar raka'a biyu. Annabi ya ce to ga addu'ar da za ka yi: Allahumma inni as'aluka bi haqqi Muhammadin. Allah na roƙe ka dan girman Muhammad. Haka annabi ya koya masa. Yana yi, sahabin yake wallahi azim muna gurin annabi yake je ya sallah, yayi alwala, aka kawo dan jagoran sai kai shi je yayi alwala, yayi alwala, annabi yace je ya sallah raka'a biyu, ya gaya masa wannan addu'a, aka bai da shi gefe yayi, yace sai ga shi ba sanda da idan sa ya zo ya tsuguna gaban manzon Allah. Haka annabi ya koya masa. Kai kuma an ce a bani dan Allah dan annabi, ka ce wai kar a ce wai za su alka fa'alillah, wai za su anta fasta'in billah, wai za su alka ibadi anni fa inni qaribun. Marai ko da haka take. Amma dai ga Rasulullahi ya koyar a take a gaban sa, ya ce a yi dansa kuma an yi dan shi. Aisha da aka yi fari a Madina, fari yayi fari, aka rasa yadda za a yi, aka yi roƙon ruwa, aka yi roƙon ruwa, za ku za gaya mata an bai addu'a ba Allah bai ba da ruwa ba, ta ce haku ba kuke to har da kanku ba. Ya za a yi kace wani ko ɗakin nan na ku dan buɗe saman nan inda aka rufe ɗakin, inda kabarin annabi yake, ku dan buɗe gurin, ku ɗaga hannu ku gaya wa Allah ku gani. Ita ta koyar da wannan, sai ku ce dan ma'abocin kunna Allah ba mu ruwa kanan gurin. Haka Aisha ta koyar musu. Sahabin ya ce wallahi ba mu fito ba sai a jiki. Da ita ma ai kaga wataƙila ba ta da tauhidi ko shi yasa ta ce a ce dan annabi, ta ce kuma a zo gurin da annabi yake a ce dan sa a yi, Allah ya yi dan shi. Amma babu rantsuwa ka ce kakka rantse da wani in ba Allah ba, shi ke nan tsaya a nan. Amma a yi maka dan annabi ko ba a buɗe take. Har yanzu muna so a yi mana dan annabi. وحدثنا محمد بن وحدثنا يا ابن يحيى باب من حلف باللات والعزى فليقل لا اله الا الله. Babin da yake mana bayani duk mutumin da ya rantse da gunkin Lata da Uzza, to kaga ya ce kawai la ilaha illallah, ma'ana ya ne ya bar addinin musulunci, ya bar addinin musulunci saboda ya yarda waɗannan gumaka ne, in ya rantsuwa da su to shikenan ya kafirta, ya kafirta. حدثنا أبو الطاهر حدثنا ابن وهب عن يونس وحدثني أبو بن يحيى أخبرني ابن وهب أخبرني يونس عن ابن شهاب أخبرني حميد بن عبد الرحمن بن عوف أن أبا هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حلف منكم فقال في حلفه باللات فليقل لا إله إلا الله، ومن قال لصاحبه تعالى أقامرك فليتصدق. A wannan hadisi Annabi sallama ya faɗa in ji Abu Hurairata yace man halafa minkum, wanda duk zai rantsuwa a cikin ku ko wanda yayi rantsuwa a cikin ku, faqal fi halifihi, a rantsuwarsa sai yace billata wal Uzza, ya rantse da gunkin Lata ko Uzza. Annabi sai fa la ilaha illallah, yace la ilaha illallah. Yana faɗin wannan ya ce la ilaha illallah. Akwai shubha da ake kawowa a nan, sai ka sai a ce kaga kenan yanzu da ka ce ka rantse da babanka, kai ma ka kafurta kenan. Ya yi daidai ko bai daidai ba? Me yasa bai daidai ba?
Eh? To ashe kenan yanzu wanda zai amfana za a iya rantsuwa da shi. Yadda ka faɗa kenan. Ko? Tunda gunki ne wancan baya amfani, ba zai amfanar ba. Shi yasa aka yi ce wanda ya rantse da shi ya tuba. To wanda ya rantse da babansa ba? Ka ji amsar. Waɗancan suna rantsuwa da gunkin saboda sun yadda Allah ne. Yanzu wanda ya rantse da babansa dan ya yadda babansa Allah ne? Ka ga bambanci kenan. A sai kenan wanda yake in ka rantse da babanka ka kafurta, ƙarya yake. Bai fahimci sunnar manzo Allah ba ne. Yana so ya kafurta mutane ne kawai dan san ransa. Laifi sun aikata laifi, ba haka ake ba. Me yasa? Saboda me? Waɗanda suka ce suna rantsuwa da Lata ko Uzza dan sun yadda alloli ne. Mutum ko bai riƙi babansa Allah ba, bai riƙi uwarsa Allah ba, yasa dan ya rantse da ita ba za a ce ya kafurta ba, sai a ce ya yi kuskure. Abin da kai ba haka ake ba. Annabi ya ce wanda zai rantse ya rantse da Allah, ko ya yi ko ya shiru, amma ba za a dora masa kafirci ba. Allah ya sa mu halatta fito. Yasa wanda zai rantsuwa ya rantse da Allah, amma wanda ya rantse da gunkin Lata ko Uzza to ya bi musulunci, ya ce la ilaha illallah. An fahimta? Wa man qala li sahibihi ta'ala uqamiruka, wanda sai ce da dan uwansa zo uqamiruka. Me ma'anar uqamiruka? Me ake nufi ta'ala uqamiruka? Me ma'anarsa? Zo mi tata, zo mi tata ita ce uqamir. Zo mi tata da kai. Yana faɗin wannan, annabi ce bale tasaddaq, ya fitar da sadaka, sai ta kankare masa wannan zunubin. Sallah, azumi, zakka, duk abin da kai ba zai kankare wannan kalmar da ka faɗa ta zunubi ba. Sai ka yi sadaka da niyyar wannan, sannan ta kankare maka wannan zunuban. Bambanci kenan. Akwai zunuban da suke aikatawa duk abin da za ka yi ba zai kankar ba, sai yadda al-ma'asum sayyidina Rasulullah ya ba da maganin, sannan zai warkar maka da lalurar ka. Zo mi ta in ba a ci ba, kai kaza ko ba a yi yanzu. To zunubi ne, annabi yake abin da za ka yi kankare wannan kawai ka ba da sadaka don wannan abu, amma sallar ka ne ba da zai kankare wannan abu. Allah an fahimta? Sai dai a kiyaye. Shi ne amfanin ilimi, amfanin zuwa makaranta. Ko da iri na ne ka zama, kawai ka zo makaranta ka saurara ka ji ba tare da ka gane ko ka fahimta ba, to ana buƙata ka zo makaranta. Kawai ka zo ka ji ka fahimta, Allah ya taimake ka fahimta, to ka riƙe abin da ka riƙe. To za ka kiyaye. Mu sa ta ni da kai, ai ana yi. Ka sa na sa, a ga wanda zai kaza ko akan abu kaza, annabi ce zunubi ka aikata ko baka yi wannan catan ba, kankarar ka ba da sadaka don wannan. حدثني سويد بن سعيد حدثنا الوليد بن مسلم عن الأوزاعي حدثنا إسحاق بن إبراهيم وعبد بن حميد قال حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر كلاهما عن الزهري بهذا الإسناد، وحديث معمر مثل حديث يونس غير أنه قال فليتصدق بشيء. Duk wanda yake da ɗan uwansa zo mi tata, annabi sallama ya ce to wannan mutumin kankarar zunubin shine sadaka da wannan niyyar. In bai ba zunubin yana nan yana bin sa ba abin da zai kankare wannan zunubin sai wannan sadaka. Wa fi hadith al-Auza'i man halafa billata wal Uzza, wanda duk ya rantse da gunkin Lata ko Uzza, falyaqul la ilaha illa Allah, ya ce la ilaha illa Allah. قال أبو الحسن مسلم هذا الحرف يعني قوله تعالى وقال لك فليتصدق لا يروي أحد غير الزهري. Yace wannan magana qal ta'ala uqamiruka ɗin nan duk marawaitan hadisi ba wanda ya rawaito banda Imamu Shahab ibn Shihab az-Zuhri, ma'ana ma tafarrada bihi az-Zuhri, duk marawaita shi kadai ya rawaita. قال يتي وللزهري وستين حديث يروي عن النبي لا يشاركه فيه أحد بأسانيد الزيادة. Mutum ya ce to kar ka zaci wannan hadisin ne shi kadai. Imam Ibn Shihab az-Zuhri Yana da kima, yana da matsayi, yana da nauyi a gun malaman sunna. Yana da hadisai irin waɗannan maganganun sun kai 100 ba goma. Shi kaɗai ya rawaice ta fuska ingantacciya daga manzon Allah, kuma malaman hadisi sun yarda da shi. Ma tafarrada bihi Zuhri, to wannan yana daga cikin sa. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عبد الأعلى عن هشام عن الحسن عن عبد الرحمن بن سمرة قال قال رسول الله: لا تحلفوا بالطواغيت ولا بآبائكم. Annabi ya ce kar ku rantse da ɗagutu wanda kuke roƙon su kamar alloli. Kar ku riƙe su ne kamar alloli, su ne ɗagutu. Wala bi abaikum, kar ku rantse da iyayenku, ku rantse da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku babu man nadawa man halafa yaminan fara'a ghayraha khayran min an ya'ti allazi huwa khairun wa yukaffir an yaminihi. Shi ne babun da za mu tashi, sai mu tsaya nan. Babu duk mutumin da yake rantsu ya rantse da Allah zai aikata abu, sai ya kasance bai samu ya aikata wannan abun ba, ya ga ya bar abun shi ya fi masa alheri. Wanda Allah ya ce to yayi haƙuri ya bar wannan aikin, ya zo ya yi kafara, ya fi masa da ya tsaya ya nace sai ya aikata wannan aikin. Allah Ubangiji ya ba mu ikon aikata abin da muke ji. Allah ya saka malaman mu da alkhairi. Bari mu Allah sallama muna da maulidi a wani kauye ɗan nisa haka, na ganin za mu ga ka lokaci. Ma sadi ya wuce kotu. To ma sadi sai ku da ma sadi kowa ya fito da guda 40 40, kaga an samu 90, an samu 80, ma sadi sai ya kawo 10, kaga 90 ta haɗu.
Na'am. Magana ta shekara 3 baya.
Na'am.
Ni na gani wata bai Allah makauniya ta yi. Ba sani ba ko sun gani. Ta je abin nan rauda. Eh, a nan idan ce.
Allah.
Wannan ba su shekara. Ni dai na gani. A nan gurin ake a Larabiya ana hira da ita ya buɗe. Ta kai shekara 40 da Ba ido.
ba ido.
A wannan gurin ni na gani a
Kuma Allah ya nuna mana amin zukatan namu. Ya Allah ba mu ido na gani, to Allah ya buɗe idon zukatan mu. Ya ba mu ikon ganin gaskiya da aiki da ita. Kuma dora hannun mu akan daidai. Kuma nuna mana annabin da idon namu.
ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.